الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 24 a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 9 ga watan 12 shekara ta 2001 miladiya. Jiya mun tsaya ƙarshen suratul Buruj, yau kuma za mu tashi farkon suratul Tariq. Suratul Tariq sura ce Makkiya, kuma ita ce jerin sura ta 86, tana kunshe da ayoyi 19. Haka ne ko? A 17. Ubangiji ta Allah taimake mu wajen fahimtar ma'anoninta daidai. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب.
Kuma ina rantsuwa da tauraro, domin lafazin at-tariq daga taraka yatruku turuqan. Idan an ce at-tariq, duk abin da ke zuwa cikin dare, ko matafiyi ya dawo gidansa cikin dare, ya zama at-tariq kenan. An fahimta ku? Was-sama'i wat-tariq, ina rantsuwa da sama kuma ina rantsuwa da tauraro. Da Allah ce wa ma adraka ma at-tariq, me ya sanar da kai abin da ake kira at-tariqu? Ga fassarar sanan tafi, an-najmu saqib, wato shine tauraro mai yawan haske. As-saqib kenan daga saquba yasqu suqubatan wa saqaban. Idan an ce saquba, abin da yake kyalli kenan, idza adaa wa anara. As-saqib yani al-munir. To shine sai suke ta sabanin magana wajen tantance wani taurare ne wannan. Wani ya ce Zuhal, wani ya ce az-Zuhra, wani ya ce menene. Ubangiji da ce annajmu saqib, wato tauraro wanda yake mai yawan haske. Ubangiji ta'ala na da ikon ya rantsa da duk abin da ya ga dama cikin halittunsa, amma bayi ba su mallakar rantsuwa da kowa sai da sunan Allah. Man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Dukkan wanda zai rantsa to sai rantsa da Allah ko kuma ya shiru. Amma Allah yana da dama ya rantsa da kowa, ya rantsa da duk abin da ya ga dama. Allah ce
فلينظر
Da ƙyale dai kenan. In kullu nafsin lamma alaiha hafiz. In kullu nafsin lamma alaiha hafiz. A wata kira'a in kullu nafsin lama alaiha hafiz. Idan mun ɗauki kira'ar in kullu nafsin lama alaiha hafiz, suka ce in ɗin nan mukhaffafatun min as-saqila. Asalin zancen innahu kullu nafsin lama alaiha hafiz, yadda al'amari yake kullu nafsin kowace rai la alaiha hafiz, lalle akwai mai kiwatarta a tattare da ita, akwai mai gadinta, akwai mai tsaranta. Suka ce ma ɗin nan silat an ƙara ta cikin zance li tawkidul ma'ana. Asalin zancen babu mim a ciki wannan ma din. In kullu nafsin, lalle kowace rai la alaiha hafiz, amma ta ƙara ma lama alaiha hafiz li tawkidul ma'ana. Kowace rai akwai mai kiwonta, kowace rai akwai mai kula da ita. Ubangiji ta'ala yake kula da ita ko mala'iku ke kula da ita. Akwai wanda suka ce mala'iku, suka ce lahu ma'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu. Kaga daga nan aka samu hafiz kidin kenan. Wanda suka ce kuma Ubangiji ke kiwonta, Allah ce fallahu khairun hafizan wa huwa arhamur rahimin. A kira'ar hafizan, akwai kira'ar hifzan wa huwa arhamur rahimin. To maganganun ba sa cin karo da juna, domin idan mala'iku ke kiwatar dan adam suna yi ne da umarnin Allah. Idan kuma aka ce Allah ke yi dan saboda mulkin komai yana komawa gare shi subhanahu wa ta'ala. An gane ku? Amma idan muka ɗauki kira'ar lamma alaiha hafiz, to sa'ilin nan sai ta zanto in daidai take da ma, wato nafiya ce. In ce annafiya, in kullu nafsin lamma alaiha, lamma kuma sai ta zanto daidai take da illa. Kamar mai zance ya ce ne ma kullu nafsin illa alaiha hafiz, babu wata rai face sai akwai mai kiwon ta tattare da ita. Duka dai ma'ana tana komawa ɗaya. An gane ko?
Wato wannan na nuna lamma tana zuwa da ma'anar illa kenan a cikin larabci. Sai Allah ta
فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب، إنه على رجعه لقادر، يوم تبلى السرائر، فما له من قوة ولا ناصر.
Falyanzur insanu, dan adam ya sanya lura mana, ya zura ido ya ga mimma khuliqa, daga me aka halitte shi. Khuliqa ai an halitta dan adam ne mimma in dafiq, daga wani ruwa mai tunkudar juna. Suka ce dafiq ismul fa'il ne, amma ma'anarsa madfuk, domin alma'u laysa huwa allazi yadfaq bal huwa madfuqun dafaqahu ghayruhu kenan. Wato ruwa da ake izo shi, ruwa da ake tunkudo shi, wato shine wato mani kenan. Yakhruju, wanda yake fita min baini sulbi, daga tsakankanin gadon baya, wattara'ib, da kuma karankar marmaci. Lafazin at-tara'ib jam'i ne na kalman tariba, an fahimta ko? Tariba kuma a jikin mace shine inda kwaɗan sarka ke zama lokacin da ta sa sarka. A ina kwaɗan sarka ke zama? Tsakanin kasusuwan nan guda biyu ko? To wannan shine tariba kenan. Ramin da ke ciki shine wanda muka fassara ran nan, wanda su Malam Abubakar da Malam Sa'idu suka taimaki juna suka fassara mana idan ba manta ba. Tara'ib kenan. To sukan yi jam'in sa dan saboda kididdiguwar mata din, amma idan guda ɗaya ne sai a ce tariba. Wani lokacin sukan yi jam'in sa ko da mace ɗaya ce domin mubalaga, kamar yadda Almaliku Dillil yake cewa muhaffafatun bayda'u ghairu mufadatin tara'ibuha masqulatun kasi janjali. Kaga ce tara'ibuha bayan guda ɗaya gare ta, amma ce tara'ibuha dan kan ba mata, masqulatun kasi janjali. Yakhruju min bayni sulbi, yana fita daga tsakankanin gadon baya, watara'ibi, da kuma ƙirji. Wato shi digon mani na ɗa namiji a gadon bayansa yake, digon mani na ƴa mace a kirjinta yake. Amma wani bincike a zamanance ya nuna ba haka ba ne ba, kuma malaman musulunci sun goyi bayan wannan binciken. Abin mamaki, a cikin Kurtubi ma sai na ga yayi wannan maganar cewa ba wai digon mani na ɗa namiji yana gadon baya ba ne, asalinsa daga ƙwaƙwalwa ne. An gane ko? Lokacin da sha'awar ɗa namiji ta motsa, yakan biyo ta gadon baya ya bi wani titi har ya je wajen marenansa. To daga nan gurin ne kuma yake bi ta gabansa har ya je cikin mahaifa lokacin saduwa da mace. Ina fata an fahimta. Kawai shi gadon baya wurin wucewa ne, titi ne, amma asali daga ƙwaƙwalwa yake. Sai ya bi ta gadon baya sai ya je marenan mutum, a nan yake tsayawa. Lokacin saduwa kuma sai ya fita daga nan gurin, sai ya bi ta wato ainihin gabansa ya shiga gaban mace zuwa mahaifarta kenan. Wallahi Imam al-Qurtubi ya wannan maganar, abin mamaki, tun wato shekara 800 ko wani abu makamancin haka baya da suka wuce. An gane ko? To amma galibi masu fassaran Hausa in sun zo kawai sai su ce gadon bayan namiji da ƙirjin mace. Yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib innahu ala raj'ihi laqadir. Innahu, lalle shi Ubangiji ta'ala, ala raja'ihi, a bisa ga dawo da dan adam a cikin rayuwarsa bayan mutuwa, laqadirun, mai iko ne. Yawma tubula sara'ir, ranan da za a bincika asirai. Tubula ay tumtahanu wa tukhtabaru, ranan da za a jarrabi tunanin mutane, kowa a fallasa mai zuciyarsa ta kunsa ranan tashin kiyama kenan. An gane ko? Waɗansu malaman suka fassara tubula sara'ir ay tukhraju mukhabba'atuha, wato za a binciko abin da ke ɓoye a cikin zukata. Ma'ana dai suna komawa ɗaya. Fama lahu min quwwatin, dan adam baya da wata fawa ko ƙarfi da zai tsare shi ya hana shi zuwa kiyama, wala nasir, baya da wani mataimaki kuma a gobe kiyama in ba Allah ba. Ba wani, baya da wani ƙarfi da zai kare kansa azabar Allah, baya da wani mataimaki da zai taimake shi ya hana azaba ta kai gare shi. Sai Allah ta bi.
والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Allah ce was sama'i zatir raja'i, ina rantsuwa da sama zatir raja'i ma'abuciyar ruwa wadda ruwa ke ɗigowa daga gare ta. Wal ardi, ina rantsuwa da ƙasa zati sada'i ma'abuciyar tsatsagewa domin tsiro ya kunno kai daga cikinta. Ita ce zati sada'i kenan, ay zati shuquq allati tatashaqqaq li yakhruja minha an-nabat, wadda take tsatsagewa domin tsiro ya fito daga ciki. Innahu laqawlun fasl, jawabin rantsuwar kenan, lalle shi alqur'ani laqawlun fasl magana ce rarrababbiya. A madadin a ce laqawlun fasil magana ce mai rarrabewa, sai aka ce laqawlun fasl magana ce wato magana ce rabewa. Kaga idan aka ce dan rabewa shine faslun, fasil abin da yake rarrabewa. Kasa akwai rabewa akwai mai rarrabewa, ko ba haka ba? To larabawa sukan yi mubalaga, in sun ga dama sai su siffanta ka da masdari. A madadin a ce fulanun qadin adil, wane alkali ne mai adalci, sai su ce a'a fulanun qadin adlun, shine ma adalcin gaba ɗaya, mubalaga kenan. A madadin a ce qur'ani mai rarrabewa ne, a'a shine ma rarrabewar gaba ɗaya. Yana rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, yana rarrabewa tsakanin tafarkin shari'a da tafarki wanda yake ba na shari'a ba, yana rarrabewa tsakanin yan wuta da yan aljanna, yana rarrabewa tsakanin kafirai da musulmai, yana rarrabewa tsakanin kaza da kaza, ababai da kishiyoyinsu. Da haka aka sa masa sunan alfurqan ala wazn fu'ulan dan mubalaka. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Allah sai da ya rantse da sama ma'abuciyar zubar da ruwa, ya rantse da ƙasa ma'abuciyar tsagewa, sannan ya tabbatar me dalilin rantsuwar, lalle alqur'ani magana ce rarrababbiya, filla filla, daki daki, wa ma huwa bil hazl, ba magana ce ta wasa ba. Duk abin da aka yi magana cikin alqur'ani ba an faɗa ba ne dan wasa, an faɗa ne umarni ko hani ko labari da zai ja hankalinka ka ɗauki darasi, ko alwa'ad alkawali na kirki ga wanda ya aikin kirki, ko alwa'id alkawalin azaba ga wanda ya aiki wanda yake na mummunan aiki. To dukkan waɗannan ko babu warigi a ciki, babu wasa a ciki. Innahum yakiduna kaida, lalle su kafirai suna kulla kaidi daban-daban dan cutar da musulunci, dan hana musulmai sakat, dan hana musulunci yaɗuwa a ban kasa. Wa akidu kaida, Allah ce ni ma kuma ina kulla musu kaidi, suna kulla, Ubangiji na warwarewa. Yakiduna kaidan wa akidu kaida, wa yamkuruna wa yamkurullah, wa makaru makra wa makarna makran wa hum la yash'urun. Fanzur kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Wa qad makaru makrahum wa 'inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazuna minhu aljibal. Dukkan wannan na nuna kulle-kullen da duk kafirai za su yi, duk makircin da za su yi, to Ubangiji ta'ala zai kare bayansa mummune ya kuma kare addinin musulunci. Saura da mai Allah na iya jarrabar waɗansu, makircin kafirai ya shafe ka, ya shafe ni, ya shafe mu, ya shafe su, amma dai ba yadda za su ci nasara akan musulunci kacokan ɗinsa ba a duniya gaba ɗaya. Sa iya samun wata 'yar nasara a wani lungu cikin lunguna inda musulmi suka yi sakaci, a wata jiha cikin jihohi inda musulmai suka mutu, a wata karamar hukuma cikin ƙananan hukumomi inda babu masu kishin addinin musulunci, babu zaratan samari masoya Allah masoya manzon Allah. Babu mamaki kafirci ya dan kafa daularsa ta wani lokaci, amma daga lokacin da aka samu zaratan samari, zaratan masoya Allah masoya manzon Allah, duk abin da kafirai za su yi ba za su nasara akan mu ba. Allah ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allah bima ya'maluna muhit. Wallahi in dai za ku yi haƙuri wajen bin Allah da bin manzon Allah, kuma ku yi takawa, tsare dokokin Allah a karan kanku, a tsakaninku da juna, a ma'amalolinku, to babu yanda za a yi kaidin su ya cuce ku da komai, ba za su iya ba. Eh za su yi, ba wai za su fasa ba. Ba abin mamaki ba ne dan an ce kafiri ya maka kaidi, dama abin da rashin yin sa shine abin mamaki, amma dan yayi ba abin mamaki ba ne ba. Dan kafiri ya tanadi makami, dan kafiri ya ɓoye makami a coci, dan kafiri ya yi underground a cikin coci a Maiduguri ya ajiye wani abu ko wani abu, duk wannan ba abin mamaki ba ne ba. Allah ya ba da labarin za su yi. Abin mamaki shine kai da ake wa tanadin kana nan a mace, kana yawo kan titi, baka san ma me kake ba. Abin mamakin wanda ake tanadin dan shi bai san ana yi ba. To wannan shine abin mamaki.
An gane ko? Amma mutanen da Allah ya riga faɗa maka halin su, sai ka ce a mu garin mu lafiya lau muke. Ma'ana tun da jifa ta tsallake kanka ta faɗa kan kowa ma. Ubangiji ta Allah ce la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma wa ulaika humul mu'tadun. Wallahi kafirai ba za su tsarewa mumuni illan dangantaka ba, wala zimmatan ko alkawali. Duk wani alkawalin na ku zauna lafiya, duk wani dangantaka, kabilar ku ɗaya, karamar hukumar ku ɗaya, matuƙar shi yana kafiri kai kana musulmi ba zai tsare maka wannan ba. Haka Allah ya nasanta cikin Qur'ani. Ina fata an fahimta. Illa iyaka kawai yana fakan numfashinka ne, kar ka ga bai ba ka ɗauka cewa a'a yana fakan numfashinka ne yaushe ya dace yayi. To ba ta akai kai kawa mutum ta'addanci ba, amma kar ka zama kidahumi ana kulle kulle dan kai kuma baka sani ba, ko baka ɗaukan kowane irin mataki. To wannan shine abin da bai dace musulmi ya zama kawai bugi daji. Umar dan Khattab ya ce lastu bil khibbi wal khibbu yakhda'uni, ya ce ni ba mai yaudari ba ne, amma duk wayan mai yaudari ba zai yaudare ni ba. Ma'ana ina amfani da wayo dan in tsamar da kaina daga yaudaran mai yaudara, ba dan in yaudari wani in cuce shi ko in zalunce shi ba. To ka'idar musulmi kenan, haka ake so ka zama. Ina fatan kuna fahimta. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Allah ce fa mahilal kafirina, kafirai ka dan yi musu jinkiri kadai, yi musu jinkiri, amhilhum ruwaida, yi musu jinkiri ruwaidan wani dan kankanin lokaci. Zaka ga ƙarshen akiba, dan Allah ce wal aqibatu lil muttaqin. Karshen akiba tana tabbata ne ga waɗanda suke masu takawa. Suratul A'la sura ce Makkiya, kuma tana kunshe da ayoyi, ita ce jerin sura ta 87, kuma tana kunshe da ayoyi 19. Ubangiji ta'ala ya taimake mu wajen fahimtar ma'anoninta daidai. Me Allah ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
Idan ba manta ba, lokacin da muke cikin idza waqa'atul waqi'a wajen fassara fasabbih bismi rabbikal azim, mun zo da hadisin da yake nuna lokacin da fasabbih bismi rabbikal azim ta sauka, sai manzon Allah ce da sahabbai ij'aluha fi ruku'ikum. Lokacin da sabbih isma rabbikal a'la ta sauka, sai ce ij'aluha fi sujudikum. Da haka a cikin sallah ake faɗin subhana rabbil azim lokacin da ake ruku'i, subhana rabbil a'la lokacin da ake cikin sujada. Allah ce sabbih isma rabbikal a'la, tsarkake sunan Ubangijinka al'a'la wanda shine mafi ɗaukaka. Kaga lafazin al'a'la suna daga cikin sunayen Allah, kamar yadda al'aliyu suna daga cikin sunayensa. To amma da suna tarayya da juna, suna tafiya da juna. Idan an ce al'aliyu sunansa ne, wa huwa al'aliyu al'azim wa huwa al'aliyu al-kabir, haka al'a'la sunansa ne. To kuma uluwi na Ubangiji, ɗaukakuwarsa, wato ma'anarsa guda uku duk kuma a haɗe suke da juna, ba wai rarraba su ake ba. Uluwul qadri fi qulubi ibadihi almu'minin, wato shine mafi ɗaukaka da girma a cikin zukatan bayansa mummunai. Ko a cikin zuciyarku akwai wanda ya fi Allah ko ya daidai da Allah? Babu. Wannan uluwin Allah na farko kenan, kasancewarsa ya bunƙasa shine mafi girma a cikin zukatan bayansa mummunai. Sannan kuma uluwul zati, ya ɗaukaka da zatinsa subhanahu wa ta'ala, dan ya tabbatarwa kansa na kan al'arshi. Sannan kuma uluwu sha'ani wal mulk, bunƙasa sha'aninsa, bunƙasar mulkinsa, kullu yawmin huwa fi sha'an la ta'khudhuhu sinatun wala nawm subhanahu wa ta'ala. Ina fata an fahimta. Lokacin da kace al-aliyu ko kace al'a'la, ana so zuciyarka ta hango waɗannan ma'anonin guda uku ka tabbatar ma Allah su. Idan ka rushe ɗaya baka yadda da ita ba, baka yadda da Allah al-aliyu ba ne ko baka yadda da al'a'la ba ne. Dole sai ka hada su ukun hada da juna. Sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fa sawwa, shine wanda ya halitta kuma ya daidaita halitta subhanahu wa ta'ala. Wallazi qaddara fahada, kuma shine ya kaddara dukkan abin da ke gudana a cikin duniya na motsi din mutane ko zaman wuri guda, motsi ko rashin sa, barci ko rashin sa, samu ko rashi, Allah ya riga ya kaddara. Fahada kuma shi shiryar da bayinsa. Bayi mutum da ɗan adam ya shiryar da mutum da aljan, ya shiryar da su ta hanyar turo da littafi da aiko da manzo. Shi ya shiryar da dukkan halittu ta yadda kowace halitta Ubangiji ya shirya ta ta yadda za ta nemi ya za ta yi ta ci, ya za ta yi ta sha. Girmanta Baya ƙwace mata yadda za ta yi ta ci ko ta sha. Sannan kasancewa ta kankanuwar halitta baya sa Allah ya hana ta dabarar da za ta ci ko ta sha. Ina fata an fahimta. Yanzu ka dubi kiyashi, dan kankanin halitta, ka dubi koda, ka dubi sauro, ka dubi tururuwa, ƙananan halittu. Amma Ubangiji ta'ala ya shiryar da su yadda za su rayu a cikin duniya. Kiyashi zai fito ya nemi abinci ya gama kuma ya koma raminsa ba tare da ya bata a hanya ba. Yadda kai ma an ka tafi kasuwa da safe a garin ku baka bata a hanya. Ka duba tururuwa, bayan kun riga kun girbe amfanin gona, kafin ku yanke ku je ku sa a rumbu, za ta zo ta yi ta ɗauka. Ba fa tana ɗaukar na wannan yinin ba ne ba, na shekara take ɗauka har ya zuwa baɗi'ewar haka, abin da za ta ajiye a cikin suto na ƙarƙashin ƙasa kenan. Kuma Allah ya bata dabara dukkan ƙwaya da za ta ajiye, ko ta gero ko ta dawa ko ta mecece, ta raba ta gida biyu kafin ta ajiye ta a cikin su. Wannan ke sa ko da ruwan damana ya sauka akan ƙwayar ba za ta tsiro ba, saboda idan an ƙyale ƙwaya ba tare da an gatsa ta an raba ta gida biyu ko an datsa ta ba, to idan ruwa ya sauka akan ta za ta iya tsiro. Amma bayan an gaggatsa ta haka, ko ruwa ya sauka akan ta ba za ta yi tsiro ba. Waye ya bata wannan tunanin in ba Ubangiji ba? Ka duba ƙarfin raƙumi, sai Ubangiji ya hore maka shi. Ƙarfin sa, bijimin sa ko shanu, sai ga yaro ƙarami ɗan shekara 9 ya koro garke guda na shanu wajen saniya 80, ya kai su sha ruwa, ya kora su gida, ya je ya kwantar da su a garken su. Ubangiji ta ala ba shi tunanin ya zai sarrafa su. Amma in ta wajen ƙarfi ne, inda za su yi zanga-zanga, ya makiyayi zai yi? Ɗaya ma kawai sa guda ɗaya ya tumbe ya ce kai yau za a yi siya da shi, ba zai je ba kiwo, ko an gama kiwo ya ce ba zai je gida ba. Haka da ɗan adam ba zai kai labari ba. To amma ɗan adam sai Allah ya hore maka wannan. Kuma kai ɗan adam da kake sarrafa shanu ɗin nan da garken raƙuma da menene, sai Allah ya turo sauro sai ya hana ka bacci, dan a nuna ma gajiyawar ka. Kuma idan ya ga dama ko bai cije ka ba, kawai sai riƙa kogi. To dukan wannan wato abin da ke nuna mana ya ƴan uwa hikimomin Ubangiji ta'ala. Ka duba tsuntsu gashi da sheka akan bishiya, bishiyoyi da yawa a dajin Allah, ya fita da sassafe, ba wanda ya fi tsuntsu sammako. Don haka Allah ke cewa da kuna dogaro ga Allah yadda tsuntsu ke dogara da Ubangiji ya arzuta ko yadda ya arzuta tsuntsu, ba wanda ya fi sammako a duniya. Da sassafe zai fita kuma baya ajiye na gobe, amma dai ya san sai ya fita, baya tsaya ya ce randa kina daka Allah ke baki ruwa, fita ke ya tafi. Ya dogara ga Allah, in dai ya fita din ya san zai samu. A zauna wuri guda ne ba zai yi ba. Ya je ya gama yawansa gaba ɗaya, amma ba zai taɓa bata ba a cikin taron bishiyoyi, sai ya koma shekarsa da ya tashi. Tsuntsuwa ta kyankyashe 'ya'yanta sabuwar kyankyasa, amma za ta je ta nemo ta kawo musu ciki, duk bata manta da wannan ba. Kaddara fahada din kenan. Komai Ubangiji ta'ala ya shiryar da shi. Idan Allah ya abu mai ƙarfi sai ya kwance masa hankali, dan idan an hada shi da ƙarfi da hankali wuri guda to zai cin zali da yawa. Da aka yi raƙumi da sa ga ƙarfi sai a ƙwace masa hankali da tunani. Idan Allah ya abu ɗan kankani sai kuma ya bashi wata fa'awa boyayya wadda zai ceci kanshi da ita. Haka Ubangiji ta'ala yake kaddara fahada. Wallazi akhraja almar'a, Ubangiji ne ya fitar da almar'a. Almar'a shine makiyaya inda ake kiwon dabbobi, inda ciyawa ke fitowa daban-daban. Faja'alahu gusa'an, kuma Ubangiji ne ke mayar da makiyayar ta zanto gusa'an, wato busasshiyar ciyawa. Ahwa, koriya shar. Yaya wannan wace irin ma'ana ce? Ga ta busasshiya, domin lafazin algusa yana nufin ciyawar da ta bushe har iska na ɗaukanta. Lafazin algusa yana nufin tsimma da takarda da ta zama shara, idan an yi iska guguwa ta zo ta ɗauke, shine gusa. Wanda manzo Allah ke cewa lakin nakum gusa'un ka gusa'is sayyid, shine gusa din. Amma idan an ce al-ahwa a cikin larabci, abin da saboda korensa yayi kore shar har yana baki baki. To kaga ya za a haɗa busasshen abu gashi kore kuma lokaci guda? To shine sai waɗansu malaman suka kalla ayar suka ce yadda ayar take, wallazi akhrajal mar'a ahwa faja'alahu gusa'an. Ubangiji ne ya fitar da makiyaya kore shar dan koranta har tana baki, daga baya kuma sai mayar da ita ta zama yayi idan ruwan sama ya yanke. Wato akwai takadim da ta'khir kenan. Ina fata an fahimta. Waɗansu kuma suka ce a faja'alahu gusa'an, Ubangiji ta'ala ne ya sanya shi ya zanto gusa'an, wato makiyayan nan ta zanto yayi ko busasshiyar ciyawa.
Ahwa ay ba'da an kana ahwa, bayan da ya kasance kore shar. Kaga in kai wancan fassarar ta yi, in kai wannan ta yi, to sai dai a cikin wacce ta fi, ta farko ko ta biyu, sakamakon duk ɗaya ne dai, amma kawai wajen takadiri ne zance ki. A gaskiya ni ban yadda daga cikin malamai da suke tafiya akan ka'ida ta takadimi da ta'khir cikin Alkur'ani ba. Da akwai malaman da suna gina ka'idan takadimi takadir kace alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan. Suka ce akwai takaddim da ta'khir. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba qayyiman wa lam yaj'al lahu iwaja. Ina fata an fahimta. Wa lam yaj'al lahu qayyiman wa lam yaj'al lahu, kaga takaddim da ta'khir kenan. Don malamai sun kalli janibi ne na aqida, suka ce fa takadimi da ta'khiri galibi matsatsi ne ke sa ka yi. To akwai abin da Allah zai sa Allah matsatsi ya rasa yadda zai yi, dole ga wani abu wanda kamata ya zo ƙarshe amma sai a dawo da shi farko saboda ya zama Allah larurati. Har suka buga misalin sa a cikin suratul Taha, duk inda aka yi maganar masu sihirin nan na lokacin Fir'auna waɗanda suka yi muƙabala da Annabi Musa, an ba da labarin su cikin suratul Araf, an ba da labarin su Taha, an ba da labarin su Shu'ara, an ba da labarin su aina ne, duk ko ina sun alqiya saharatu abin nan ulqiya saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa. Ko ina sai sun fara ambatan Annabi Musa sannan su ambaci wa dan uwansa Haruna. Amma a cikin Taha fa ulqiya saharatu sajdan qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa, sai aka fara ambatan Haruna sannan aka ambaci Musa. Sai suka ce akwai takaddim da ta'khir, saboda idan kuka lura ayoyi fawasil din suratu Taha suna karewa ne da alif al-maqsura ko al-mamduda, al-alif al-maqsura, alif wato aluja da aluja suke ta karewa, da aluja aluja suke karewa. Taha ma anzalna alayka al-qur'ana litashqa aluja illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-arshi tawa, duk aluja. To idan aka ce Rabbi Musa wa Harun, kaga tsarin wannan da aluja ya abin nan. Amma fa ulqiya saharatu sujudan qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Kaga to duk da wannan abu kun yi masa kabbara, ni gaskiya wannan takadimar ta'khir din akwai malamai da suka ce ba sai da wannan ba, kuma ni na tare da su. Imamu Qatada shi yafi matsawa akan wannan. Akwai wurare da dama cikin to yanzu a nan in mun ɗauki ka'idan takadimar ta'khir, ay faja'alahu abnan wallazi akhraja al-mar'a ahwa faja'alahu gusa'an, ya fitar da makiyaya kore shar, daga baya kuma ya juya ta zama mai busasshiyar ciyawa. To kaga nan an yi takaddim da ta'khir kenan. Amma idan muka ɗauki allazi wallazi akhraja al-mar'a faja'alahu gusa'an ba'da an kana ahwa, ba takaddim da ta'khir, takadiri kawai kai, wanda takadiri kuma sananne ne a cikin harshen Larabci akwai takadiri. Dan in ba takadiri akwai da ayoyin da ba za su fassaru ba sai ka kaddara wani abu. Ina fata an fahimta. Yanzu Ubangiji ta Allah ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wanda ba ya da lafiya ko ya kasance matafiyi to ya rama azumi a waɗansu kwanaki. Ko kai sai ka rama ko sai ka sha? Sai ka sha sannan ka rama. Amma an yi maganar sha ba a yi maganar sha ba. Duk wanda ya kasance mara lafiya ko ya kasance matafiyi to akwai waɗansu kwanakin daban na ramuwa. To kaga a nan sai ka kaddara ya sha ta. Kana minkum maridan aw ala safarin fa aftara fa iddatun min ayyamin ukhra. Dan idan baka kawo fa aftara ba, zancen ba zai tafi kawai. Ina fatan kun fahimta. To kun ga taqdim da ta'khir galibi akwai. Kana nasu ummatan wahidatan, ba taqdim kai akwai shi. Kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin. Kaga dan ma mutane dan sun zama dai kawai sai a turo da manzo. Me ke sa a turo da manzo? Rikici ko haduwar kai? Rikici ne ya samu sai a turo da manzo dan ai me? Kaga ashe kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyina. Dole sai ka kaddara fakhtalafu, don a gaba ya bayyana shi. Fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirina wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nasi fi ma ikhtalafu fihi. Kaga a nan karina ta nuna sai ka kaddara shi a can. Ina fata an fahimta. Da haka faja'alahu gusa'an ahwa, ai faja'alahu gusa'an ba'da an kana. Ina jin wannan zai fi tsayawa daidai. Sai Allah ya ce mai kuma sanuqri'uka.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Sanuqri'uka, da sannu za mu karantar da kai wannan alqur'ani. Allah ke magana da manzansa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sanuqri'uka, da sannu za mu karantar da kai, fala tansa, ba za ka manta ba, illa ma sha Allah, sai fa in Allah ya ga dama, ko sai abin da Allah ya ga dama. To a nan gurin menene ma'anar illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama? Waɗansu malaman suka ce sai abin da Allah ya ga damar shafe shi cikin ayoyin da ake shafe karatunsu, a shafe hukuncinsu, kaga babu su ta fuskar wahayi, babu su ta fuskar aiki, sai Allah ya mantar da annabi su dan amfaninsu ya kare. Amma duk abin da ba a shafe shi ba to yana nan. Allah ya ce falatan samun dan Allah ba zai manta ba. Ina fata an fahimta. Waɗansu malaman suka ce a'a, ma'anarsa sanuqri'uka falatansa, da sannu za mu karantar da kai ba za ka manta ba, illa ma sha Allah, sai in Allah ya ga dama. Ma'ana dan kada a baiwa manzan Allah suffa ta rashin mantuwa ta dindindin, sai aka yi togaciya, dan Allah ne ke da suffa ta rashin mantuwa ta dindindin. Ina fata an fahimta. Ina jin wannan ma'anar ta fitowa fili. An gane ko? Illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa, lalle shi Allah ya san abin da yake bayyane kuma ya san abin da yake boyuwa. An gane ko? Ya san abin da yake bayyane, ya san abin da yake boyuwa. Wa nuyassiruka lil yusra, wa nuyassiruka, da sannu za mu sauƙaƙe maka lil yusra, ay lit tariqatil yusra. Abin da ake nufi da al yusra, da sannu za mu sauƙaƙe maka hanya masauƙaƙiya, hanya mai sauƙi, ita ce hanya ta addinin musulunci. Ma ja'ala alaikum fid dini min harajin millata abikum Ibrahim. Ana wannan maganar da shi a daidai lokacin da aqida kawai aka saukar masa, ba saukar da hukunce hukunce ba. To yana jin tsoron hukunce hukuncen da za su zo, shin za su zo da tsauri irin yadda suke lokacin Annabi Musa? Shin akwai wahala cikin tsarkin mu irin yadda yake lokacin Annabi Musa, da sujadar mu da sallar mu? Sai Allah ke masa shimfiɗa, ka kwantar da hankalinka, dokokin da za mu ɗora ma da ibadoji ba masu wahala ba ne. Wa nuyassiruka lil yusra, da sannan za mu sauƙaƙe maka lil yusra, ga hanya wadda take ita ce mafi sauƙi. Fadhakkir in nafa'ati dhikra, fadhakkir, ka tunatar, in nafa'ati dhikra, in tunatarwa za ta yi amfani. A nan waɗansu malamai suka ce ana magana ne da waɗansu nau'ika na kafirai waɗanda Ubangiji ya san ba za su yi imani ba. To irin sai in an sanar da manzon Allah su ba lalle ba ne ya musu wa'azi, dan in yayi musu ko bai ba zai amfani ba. Innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim ila akhirih. Sannan kuma innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al'alim wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblataka wa ma anta bitabi'in qiblatahum. To irin waɗannan ba lalle ba ne ya wa'azi, in ya ga dama yi dan ya samu lada, in ya ga dama ya ki, tunda Allah ya ce ba za su yi. Wa amma waɗansu ke bantattu ne cikin kafirai waɗanda Allah ya sanar da manzon Allah din su. Waɗansu malamai suka ce in a nan bi ma'ana ma, fa zakkir ma nafa'ati zikra, kai wa'azi matuƙar dai wa'azi na da amfani. To wa'azi na da amfani ko ba da shi? Ashe zai ta yi kenan illa masha Allah. Matukar wa'azi na da amfani to kai shi. Wato waɗansu na ɗaukan in ɗin a matsayin shartiya ce, waɗansu na ɗaukan in bi ma'ana ma. An gane ko? Sai ya zakkaru man yakhsha, da sannu wanda ke jin tsoron Allah zai ɗauki wa'azi. Wa yatajannabu hal ashqa, wanda kuma yake shaqiyin bawa zai nisanci wa'azi. Al ashqa daga ashaqawa ne, shine talaucin lahira. Talaucin lahira ko shine rashin imani, Allah tsare mu. To dukkan wanda yake matalaucin lahira shine wanda yake nisantar wa'azi, in ana yi baya ji. Allazi yasla an-nar al-kubra, allazi yasla an-nar al-kubra shine wanda zai shiga wuta wadda take mai girma. Thumma la yamutu fiha wa la Yahya, sannan shi ba zai mutu ba a cikin ta, ba zai rayu ba, ba zai mutu ba ballantana ya huta. La yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha wa la Yahya, ba zai rayu ba rayuwa da za ta yi amfani, dan baya moruwa da dukkan abin da rayu ke moruwa da shi.
Ko yaya ba za a saurara masa azaba ba. Ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi azabun ghalib. Allah ya tsare mu. Allah ya
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Qad aflaha man tazakka, Ubangiji ya rabauta man tazakka, wanda yayi zakka, sawa'un zakka ta wajibi ta dukiya ko kuma zakka ta sadaqatul fitri kamar yadda waɗansu malamai suka fassara, ko kuma zakka bi ma'ana ya tsarkake zuciyarsa daga dattin shirka zuwa ga haske na ikhlasi, zuwa ga tsarki na tauhidi. An fahimta ko? Akan ce tazakka fulan bi ma'ana tatahhara, mutumin da ya tsarkaka daga shirka, dan shirka da tice da Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun. Da zaran mutum yayi tauhidi da ikhlasi ya tsarkaka kenan. Kada aflaha man tazakka. To wace ma'ana ce tafi dacewa? Waɗansu malamai suka fassara ta da zakka, duk da cewa sura ce Makkiya, a lokacin ba a shar'anta zakka ba. Waɗansu suka fassara ta da zakatul fitri, nan gurin ma ai ba riga an shar'anta zakatul fitr ba, azumin ma ba a shar'anta ba, ballantana zakatul fitr din. Ina fata an fahimta. Amma Imamu Suyuti ya kawo wannan cikin littafin al-Itqan fi Ulumil Qur'an a ayoyi irin wato ma ta'akhkhara al'amalu anin nuzul, aiki da aya yayi jinkiri bayan gashi ayar ta sauka amma ba a fara aiki da ita ba har sai an je Madina, har sai nan gaba. To akwai irin wannan cikin Alkur'ani, aya ta sauka ta yi magana amma aikin da bai fara ba. Ina fata an fahimta. To haka waɗansu malamai suka ce. Don haka wanda suka fassara da zakatul fitr suka ce abin da ayar take nufi kada aflaha man tazakka, hakika ya rabota dukkan wanda ya fitar da zakatul fitri, wa zaka rasma rabbih, ya ambaci sunan ubangijinsa, shine kabbara da yake akan tafiya dan je zuwa masallaci ranar Idi, fa salla, ya kuma je sallar Idi. Sai suka fassara ta haka gaba ɗaya, wato tazakka zakatul fitri, wa zaka rasma rabbih, kabarbari da ake akan hanya ta zuwa Idi, fa salla, kuma sallar Idi din kenan. Kuma a lokacin waɗannan guda ukun duk ba a riga an shar'anta su ba, amma kai ishara dan ya zanto shimfiɗa cewa suna tafi nan gaba idan mun ɗauki wannan zancen. Amma idan muka ɗauki zancen da yake cewa tazakka, mutumin da ya tauhidi, wa zaka rasma rabbihi, kuma ya ambaci sunan ubangijinsa, fa sallah, sannan kuma ya sallah. Sallah kan tun a Maka dama an riga an shar'anta sallah, sai dai tafasil ɗinta ne sai da aka je Madina. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, bari ko mutane kuna fifita rayuwar duniya, wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ko ita ce tafi alkhairi kuma ita ce tafi wanzuwa dan ba ta karewa. Inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Inna hadha, lalle wannan abu, la fi suhufil ula, yana cikin takardun farko ko wato littattafai na farko da aka turo annabawa da su, suhufi Ibrahima, kamar littattafan Annabi Ibrahim, wa Musa, da Annabi Musa alaihi salam. To da aka ce inna hadha, da me ake? Waɗansu malaman tafsirin suka ce inna haza yana koma ne zuwa ga bal tu'thiruna al-hayatad dunya, wato ya zo a cikin littattafan da suka wuce baya, ku yan adam kuna fifita rayuwar duniya akan lahira. Dan da aka ce bal tusiruna al-hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa, sai aka ce inna hadha la fi suhufil ula. Wannan bayanin da aka muku a nan cikin Alqur'ani yana cikin abin da dama an saukar a waɗansu littattafan da suka gabata, cewa ku yan adam kuna son duniya sama da lahira, ko kuna fifita duniyar ku sama da lahiran ku. Ina fata an fahimta. Waɗansu kuma malaman suka ce a'a, tun daga wato ainihin wannan ne sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allahu innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa, tun shine aka rubuta cikin littattafan farko. Amma dai gaskiya wannan na kusa zai fi bal tu'thirun al-hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa zuwa ila akhirih. Suratul Ghashiya. Suratul Ghashiya ita ce sura ta 88, kuma sura ce Makkiya, tana kunshe da ayoyi 26. Ubangiji ta'ala taimake mu wajen bayyana ma'anoninta daidai. Mai Allah ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية.
تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع.
Bayan bismillah Ubangiji ce hal ataka hadithul ghashiya. Al ghashiya suna ne cikin sunayen tashin kiyama, ana kiranta al ghashiya, an gane ko? Dan saboda mai li'annaha taghsha an-nasa bi ahwaliha, tana lulluɓe mutane da wahalhalinta da matsalolinta, sukan gallabi kowa sai wanda Allah ya amintar. Firgicin da ke cikinta kowa na ɗimaucewa sai wanda Allah ya amintar da shi kadai, an gane ko? Wannan suka ce an ce mata gashiya li'annaha taghshal kuffara, dan tana lulluɓe kafirai, an gane ko? An ce wa taghsha wujuhahum an-nar, sarabiluhum min qatran wa taghsha wujuhahum an-nar. Hal ataka hadithul ghashiya, shin labarin mai lullubewa ya zo maka, ita ce tashin kiyama? Ko kuma ka ce hal ma'anar saqat, lalle ataka hadithul ghashiya, labarin mai lullubewa ya zo maka, tashin kiyama kenan. Wujuhun yawma izin khashi'a, khashi'a, waɗansu fuskoki yawma izin a wannan yini khashi'a, suna kaskantattu. Da kaga mutum kaga kaskantacce saboda aikinsa bai da kyau. Amilatun nasiba, amilatun masu aiki ne, nasiba kuma wahalallu a cikin aikin, sun wahala tukuru. Tasla naran hamiya, amma ƙarshe za su shiga wuta mai ƙonuwa. Ba wai dan ba su yi aiki ba, sun yi aiki, amma wa ya sa su? An yi aiki na wahala riris, an ji jiki, amma wa ya sa su? Yanzu Yahudawa wajen yada yahudancin su ba aiki suke ba, yan Buda wajen yada addinin Buda din su ba aiki suke ba, yan addinin Hindu, yan addinin Mishan ba zuwa suke ba su saje da mutanen ƙauye su rinka cin abinci irin nasu. Mun ga wata baturiya yar Ingila ta je ƙauyen Ƙaraye can kusa da Gwarzo cikin abin cikin jihar Kano, ta zauna tana sa kodaddiyar atamfa da yan ƙauye suke sawa, ta ci zogale, ta ci rama, ta sha fura, ta sha kindurmo, kawai don ta samuwa za su shiga cikin addinin Kiristiyaniti. Amma daga nan yanzu idan ka riga ka gama bakolis sai aka tura ka Dambuwa malamin makaranta, ka yi ta bin wanka, kaninka, kanin matarka, wan matarka, wane ne, sai an dawo daga cikin gari, sai an yi transfer. Haka ne ko ba haka ba? Su yi aiki su wahala wanda babu lada, kai kuma da kake neman lada ka ki. Amilatun nasiba, ya kuka yi shiru? Kun ga ba ku kabbara idan an yi irin wannan magana, sai kowa ya shiru. Amilatun nasiba, gashi sun yi aiki sun wahala cikin aikin, amma Allah ce tasla naran hamiya. To dukkan aikin da mutum zai yi komin wahalarsa ba shi ke sa a yi sakamako ba. Shin aikin ya dace da yadda Allah yake so? Shin aikin ya dace da yadda manzon Allah ya shar'anta? Yanzu ka duba khawarij, manzon Allah ke bayanin su a cikin hadisin Bukhari, yake cewa ɗayan ku idan ya ga sallar su sai ya rena tashi, in ya ga azumin su sai ya rena nashi, in ya ji qira'ar su sai ya rena tashi. Yace amma suna fita daga cikin musulunci irin yadda kibiya ke fita daga cikin kwari idan an harbata. Kaga suna aiki, amma aikin ya saba koyarwar manzon Allah. Dan saboda tsabar rikon addini ma, mace ma idan tana al'ada ba ta daina sallah, ba ta daina azumi. Duk gani ake wai an yi sakaci wajen bauta. Kaga yadda shaidan ya karkatar da su kenan. Daukan abu da zafi sama da kima, har mutum ya wuce inda aka ce tsaya nan sai ya wuce gaba ya ce ba komai zan kara. To a nan gurin duk bid'a take shiga. Da haka duk aikin da babu koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a ciki rusasshe ne. Manzon Allah ce man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Ka lura ba a ce ba fa huwa mardudun, sai aka ce fa huwa raddun. Kamar ɗazu a ce haza qadin adil, sai aka ce qadin adlun. An gane ko? Innahu laqawlun fasilun, sai aka ce laqawlun faslun. To shi ma fa huwa mardudun, sai aka ce fa huwa raddun. Taukidi kenan na cewa aikin ba zai taba zama karɓaɓɓe ba in ba koyarwar manzon Allah ce. Kar wani ya wahalar da kai a ce wai gashi bayan an riga an gama tarawihi a ce ga kuma wata nafilfili da zaka je kai yau. Yau raka'ar mu ta yau raka'a shida ce, sallama uku. Kowace raka'a za ka karanta Fatiha da qul huwallahu so kaza, da wace ce so kaza, da aya kaza kafa kaza, da wace ce kaza. Idan kai wannan kana da ladan kaza, kana da ladan kaza. Duk kalere ne, ba su da asali cikin addini, bidoyi ne. Tarawihin da kai ita ce sunna. To amma ka bi malami Kun yi tarawihi a guje kamar an koro shi, wai kuma an gama sai baka waɗansu extra na rakawoyi, wai ka je gida kai kai kadai. To wannan da kuka yi na waye, wannan kuma da ya baka kuma na waye? Kaga na manzon Allah din sai yayi shi a wulakance, da zai baka nashi sai baka dogon karatu. Amma lokacin da kuke na manzon Allah a guje kuka yi. Ba na ji an ce a nan garin ku har ana raka'a guda biyu ma? To dan Allah yanzu ku tsoron Allah jama'a. Wai raka'a biyu a tarawihi wai? Ma'ana idan aka tashi aka yi Allahu akbar sai a yi Fatiha, alam tara kaifa, li'ilafi, ara'aita, inna a'tayna, qulya, Allahu akbar. Sai kuma sake tashi sai a yi Fatiha, sai kuma mai idza jaa, tabbata da qul huwallahu, qul a'udhu. Shikenan an gama. Jama'a ya kamata mu ji tsoron Allah. To wai idan an gama kuma sai wai liman ya waiwayo sai ya ce da kai to rakawo'in mu na yau raka'a 10 ce sallama 5. Kowace raka'a Fatiha kafa kaza, qul huwallahu kafa kaza, inna adana kafa kaza, ko sura kaza kafa kaza. Idan ka gama kana da ladan waliyan Allah 40, ko kana da ladan mala'ika Jibril da Mika'ilu, ko kana da ladan kaza, kai ta jin waɗansu ababe. Wallahi tallahi ba addini ba ne ba. Duk malamin da ya faɗa maka wannan kar ma ka ɗauka, kar ma ki ɗauka, zai wahalar da kai ne. Abin da yake sunna shine tarawihi da musulmai suke a ko ina a duniya, raka'a 11 ko raka'a 13, ko da malikiya Imam Malik ya ce raka'a 13. To wannan ita ce kuma a yi ta da karatu na tsatsi, a karanta izu 2 ne, a karanta izu 3 ne, a karanta izu 1 ne, a karanta izu 1 da rabi, gwargwadon yadda liman ya haddace, gwargwadon yadda ya san mamudinsa sun ji sun gani za su iya, sai a tafi a haka. Amma a zo sallah an yi ta a gurguje, sai kuma a zo a ba da waɗansu rakawo'i, a ce kuma in kayo ga ladan kaza, kuma sai aka iyakance kowace rana ga rakawo'in da za a yi, ya sha bamban da wanda aka yi jiya, na yau ya sha bamban da na jiya, na gobe zai sha bamban da na yau, daga farkon azumi har ƙarshen azumi. Wannan ba addini ba ne ba, bid'a ce. Duk wanda ya wannan ya wahalar da kansa, kuma wallahi ba ya da lada ko ni sun kowa wurin Allah. Ko fahimci wannan da kyau. Dan manzon Allah ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikin da babu umarnin mu a ciki to za a mai masa da kayansa. Duk malamin da ya baka wannan ya ce raka kaza, bayan ya gama sai ka ce to akramaka Allah, da Allah wani hadisi za mu samu saboda in an tambaye mu a ba mu wani hadisi da idan an tambaye mu mu ce to ga inda muka dogara, ga inda muka gani. Wallahi ba zai iya ba. Duk kuma wannan malamin kai musu wannan tambayar sai an raba ku a masallaci faɗa ga su. To da ka tambaye malami ka ja tayar da faɗa, to baya da hujja, baya da gaskiya. Menene in ka tambaye ni hujja in ce ga ta tana cikin Bukhari ko Muslim ko kaza, ko in ce na manta ka dawo gobe zan rubuto maka, ba shi kenan ba. Bai iya yiwa in yi mantuwa, zai iya yiwa in yi mantuwa da dan adam ne. Amma da ka tambaye mutum sai ya buge da faɗa, to bai da gaskiya. Da ya tayar da faɗa ka ce akan Allah ni ba tayar da hankali nake nawa ba, saboda ka san mutanen yau jayayya ne da su, in mun faɗa an ce menene hujjar ka, me zan ce? Allah rufa mana asiri. Amilatun nasiba, gashi za su yi aiki kuma su wahala, tasla naran hamiya, ƙarshe kuma su shiga wuta mai konuwa. Tusqa min ainin aniya, za a rinka shayar da waɗannan fuskoki min ainin, daga wata idaniyar ruwa aniya wadda ta kai makurar tafasa. Ya tsufuna bainaha wa baina hamimin an, ba kuma ta da abin da na faɗa ba can. Laysa lahum ta'amun illa min dari'a, ba su da wani abinci illa min dari'in, sai daga dari'a. Dari'a wata ciyawa ce da take fitowa mai kaya, kuma tana ɗauke da poison da dabbobi ba sa iya cinta saboda kayarta. To wannan a lahira ita za ta irin can ta cikin jahannama, ita za a ciyar da ƴan wanda suka shiga cikin wuta. La yusminu, shi wannan tsiro na bari'in la yusminu baya kosar da mutum, wala yughni min ju'in, baya wadatarwa daga yunwa, baya sa kiba, baya wadatarwa daga yunwa, dan ba abinci ba ne ba, zai makale wa mutum ne, ba zai abin nan ba. Allah ya tsare. Allah ce
يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة مبثوثة.
Ubangiji ta'ala ce wujuhun, waɗansu fuskokin ko, yawma izin, a wannan yini, na'imatun, ni'imtattu ne, suna cikin ni'ima. Allah sa mu cikin su. Li sa'aiha, saboda irin aikin su da kwazon su, radiyatun, za su zanto masu yarda ne da sakamakon da Allah zai ba su. Fi jannatin, suna cikin aljanna, aliya, madaukakiya. Aljanna bene bene ce, daraja daraja ce, kamar yadda hadisin Muslim ya nuna wanda aka karbo daga Abu Sa'id al-Khudri. Yace a cikin aljanna akwai daraja 100, ma baina kulli darajatin wal ukhra kama baina samai wal ard. Daraja daidai har guda 100 tsakanin kowane bene da dan uwansa, tsakanin kowace daraja da 'yar uwarta kamar nisan da ke tsakanin sama da ƙasa. Shine fi jannatin aliya la tasma'u fiha laghiya. Cikin aljanna baka sauraron lagau, yasasshen zance. An gane ko? La yasma'una fiha lagwan wala ta'sima. Mun ce laghiya ɗin nan ko dai mutum ya ɗauke shi a matsayin masdari ne, ana nufin allagaw sai aka kawo laghiya a bisa ga siga na ismul fa'il. Mun faɗi wannan wajen laysa liwaqatiha kadhiba khafidatur rafi'a, idan za ku iya tunowa. An gane ko? La tasma'u fiha laghiya, ba za ka saurari wato zance ya sace cikin aljanna ba, hauragiya ko surutai marasa kan gado da zagi babu a cikin aljanna. Fiha ainun jariya, a cikin aljanna akwai ido mai gudana na ruwa, akwai ido mai gudana na madara, akwai ido mai gudana na wato kayayyakin sha daban-daban, waɗanda bayanin waɗansu ya gabata cikin halata alal insani ko cikin idza waqa'atul waqi'a ko kuma wato ainihin jiya a cikin wailul lil mutaffifina. Fiha ainun jariya, fiha sururun, a cikin aljanna akwai gadaje, surur jam'i na sarir, marfu'a madaukaka, suna da tudu. Wa akwabun, akwai kofuna mawdu'a waɗanda suke a ajiye, kowanne akwai abin sha a cikinsa, shine mawdu'a waɗanda aka tsara su. Wa namariqu masfufa, namarik jam'i ne na kalmar annumruqu ko annumruqatu, ko kace annumruqu ko annumruqatu duk ɗaya ne. Namarik ya zamanto jam'in kalmar kenan, wato matasan kai, fulo kenan, matashin kai daban-daban yan ƙanana, masfufa ababen jerawa, wanda yake son ya kwanta ga irin na kwanciya, wanda kake son ka kishin gida ga irin na kishin gida, shine masfufa. Ma'ana an sa su sahu sahu, an sa su a jere. An gane ko? Shine wani mariku masfufa. Wa zarabiyu mabsusa, lafazin zarabiyu jam'i ne na zurbiya. Az-zurbiyatu shine zanin gado wanda yake mai zane zane. Wa zarabiyu, da zanin gado ko shimfiɗu, mabsusa a rarrabe a ko ina a watsi, ma'ana ga waɗansu a can, ga waɗansu a can, in zama ne kaɗai ga wani a nan gurin, in na kwanciya ne ga wani a can, in na kishin gida ne ga shi a can, in na hutun safe ne, in na hutun yamma ne, mabasusa kenan. In ka ga shimfiɗa ta zama ɗaya, to a zama na duniya kenan, shimfiɗa guda ɗaya, a nan za a yi barcin rana, a nan za a yi na dare, a nan za a yi kaza, a nan za a yi kaza. Amma a gidan aljanna daban-daban ne, saboda akwai wadata a can gurin. Wa idza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, a wadata ake, shine mabasusa kenan, shine wazrabiyu mabasusa. Sallatin.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.
Ubangiji ce afala yanzuruna ilal ibili, su mutane ba sa yin duba ne ilal ibili zuwa ga dangin raƙuma. Al-ibil raƙuma da yawa kenan. Wannan kalma ce ta jam'i, ba ta da mufrad a cikin lafazinta, sai dai idan an ce meye mufradinta sai ka ce jamal. Ina fata mun fahimta. Afala yanzuruna ilal ibili, ba sa duba zuwa ga raƙumma, kaifa khuliqat, yaya aka halicce su, su duba su ga halittar raƙumi da ban mamakin da ke cikinta. Shine Ibnu Kasir ke cewa fa innaha khalqun ajibun, raƙuma halitta ce mai ban mamaki, wa tarkibuha garibun, tsarin yadda aka hauhawar da kowace gaba a inda take a jikin raƙumi tana baƙon abu ne. Fa innaha fi ghayatil quwwati wash shidda, ga ƙarfi ga tsanani, wa hiya ma'a zalika talinu lil himli thaqil, duk da ƙarfin raƙumi da tsananinsa, amma kuma yakan sassauto ya yadda a ɗora masa kaya masu nauyi ya ɗauka.
Wa tanqadu lil qa'id ad-da'if, mai jan raƙumi yaro ɗan kankane ragon wanda ya fi kowa ragwanta zai iya jan raƙumi ya kai shi inda ya ga dama. Kaga akwai abin mamaki. Wato ukalu, gashi kuma ana cin raƙuma. Wa yuntafa'u bi wabriha, ana amfani da gashin raƙuma din. Wa yushrabu labanuha, ana shan nonon. Wa nabahu bi zalika, ana faɗin haka ko Laraba sai suka fahimci me ake nufi. Li'anna al-araba ghalibu dawabihim kanat al-iblu, domin galibin dabbobin su wato raƙuma ne, shi yasa nan take sai suka fahimci me ake nufi da wannan misali. Wa kana Shuraihun al-Qadi yaqulu, Shuraihul Qadi ɗaya daga cikin manyan tabi'ai kenan, shahararren alƙalin nan sananne, ya kasance yana cewa ukhruju bina hatta nanzura ila al-ibli kayfa khuliqat. Wata rana an yi karatu, an yi karatu, an gaji, sai ta ɗalibansa, kai ku tashi mu tafi garken raƙuma mu ga yaya aka halicce su, mu yi ayar a aikace. Wa ila sama'i kayfa rufi'at, mu je mu hau dutse mu kalli sama mu ga yaya aka gina ta. Ai kayfa rafa'a Allahu azza wa jalla an al-ardi hadha ar-raf'u al-azim, mu duba mu ga yadda Ubangiji ya ɗaukaka ta, ta rabu da ƙasa, irin wannan ɗaukakawa mai girma, hadha ar-raf'u al-azim. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ce, afalam yanzuru ila as-sama'i fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. An gane ku? Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i, kuma ku yi duba zuwa ga sama mana, ina ma su duba zuwa ga sama su ga kaifa rufi'at, yadda aka ɗaukaka ta. Wa ila al-jibali, kuma su kalli duwatsu su gani kaifa nusibat, yaya aka kakkafa su. Wa ila al-ardi, kuma su kalli ƙasa da suke rayuwa a ciki, kaifa sutihat, yadda aka shimfiɗa ta, aka bambanta yanayinta, wani wurin sahara, wani wurin kurmi, wani wurin tsaunuka, wani wurin a noma amfanin gona wanda za a ci a matsayin kayan abinci, wani wurin kayan marmari, wani wurin a gini, wani wurin a kakkafa masana'antu, nau'ikan amfani daban-daban. Ƙasa ba ta taɓa yi wa ɗan adam taurin kai ba, duk kuma Allah ne shimfiɗa masa ita haka. Fazakkir innama anta muzakkir, kayi gargaɗi, kai fa mai gargaɗi ne kadai. Lasta alaihim bi musaitir, kai baka zanto mai tankwara su ko tilasta su ba. Al-musaitiru ala nas, wato sahibu sultani alaihim kenan, bi haythu yurghimuhum ala mutaba'ati al-haqq, zai tursasa mutanen su bi gaskiya da ƙarfi. Ba ce kai wannan ba. Abinda aka ce ka sanar da mutane gaskiya tare da dalilanta, dan mutane su gamsu bisa ga dalili da gamsuwar zuci, ba tursasa su akai ba. Wannan haka da'awar musulunci take. Mai da'awa ana son ya goyi bayan da'awarsa da dalilai na Qur'ani da hadisi, da kuma azancin magana da dabarun magana gwargwadon yadda Allah ya bashi. Li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Sai Allah ta
إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Allah ce amma wanda ya juya baya bayan an yi masa wa'azi, wa kafara, kuma ya kafirce ma Ubangiji, fa yu'azzibuhu Allahu al-azab al-akbar, wannan kan Allah zai shigar da shi azaba wadda take mafi girma. Allah ya tsare mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ala kullukum yadkhulul jannata, ku saurara ya ku bayi, dukkan ku kowa zai shiga aljanna, illa man sharada ala Allah sharadal ba'iri ala ahlihi, sai fa wanda yawa Allah tawaye ya guje ya bar tafarkin musulunci, irin yadda raƙumi yake gujewa wani lokaci ya bar basaki. To wannan kawai shine zaɓarwa kansa wuta kenan. Sai suratul fajr. Suratul fajr ita ce sura ta 80. Akwai? Okay, akwai sura. Wato ina gaggawa da yawa kenan ko? Na yi wa kai na fallasa kenan. Inna ilaina iyabahum, inna ilaina iyabahum, lallai makomarsu ya zuwa gare mu take, inji Allah. Su mutane, al-iyab shine al-marji. Thumma inna alaina hisabahum, kuma lallai hisabunsu akan mu yake, inji Allah subhanahu wataala. Sai suratul fajr, ita ce sura ta 89, sura ce makkiya, tana kunshe da ayoyi 30. Muna roƙon Ubangiji ya taimake mu wajen bayyanar da ma'anoninta daidai. Me Allah ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر.
Bayan bismillah Ubangiji ce wal fajri, ina rantsuwa da alfijir.
Shine duk alfijir da ke ketowa da asuba dan kore duhun dare, yana bunƙasa yana bunƙasa har rana ta fito. Allah yana rantsuwa da shi. Wa layalin ashir, ina rantsuwa da darare guda 10. Waɗansu malamai suka ce ana nufin kwana 10 farko na cikin watan Zulhijja, wanda a cikinsu ne Arfa take, a cikinsu ne idin babbar sallah yake. Waɗansu malamai suka ce walayalin ashar ana nufin kwana 10 ƙarshe na cikin Ramadana, dan a cikinsu ne daren Lailatul Qadr yake. Waɗansu malamai suka ce kwana 10 farko na watan Almuharram, dan da cikonsu ne ake yin azumin Ashura, kafin sa kuma ranar 9 ga wata a yi Tasu'a. Ina fata an fahimta. Amma dai galibin zance, musamman ma wanda Imam Ibn Kasir ya rinjayar da shi, cewa layalin ashar ɗin nan ana nufin kwanaki 10 farko na watan Zulhijja. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. فقالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بماله ونفسه ثم لم يرجع من ذلك بشيء. من ذا الله با waɗansu kwanaki a duniya waɗanda aikin kirki a cikinsu yake zama mafi zama abin ƙauna a wurin Allah sama da waɗannan kwanaki 10 farko na Zulhijja. Sahabbai suka ce ko da jihadi? Manzo Allah ce ko da jihadi bai kai aiki na gari a cikin waɗannan kwanaki falala ba, sai fa mutumin da ya fita da dukiyarsa, ya fita da ransa, bai dawo da komai gida ba. Ina fata an fahimta. To da haka sai malamai suke tattaunawa kwana 10 ƙarshe na Ramadan da kwana 10 farko na Zulhijja ciki wanne ya fi falala? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah jin kansa da gafara, ya ce in mun kalli dare 10 ƙarshe na Ramadan sun fi falala, domin a cikin su ne Lailatul Qadr take. Lailatul Qadr kuwa khairun min alf shahr. In mun kalli yini al-ayyam 10 farko na Zulhijja sun fi falala, domin a cikin su ne yawmu Arfa yake. Kaga falalan ta yinin ce a cikin kwana 10 farko na Zulhijja, amma falalan ta dare ce a cikin kwanaki 10 ƙarshe na me na Ramadana kenan. Ina fata an fahimta. Wato ta wannan aka yi muqarana. Wal fajri wa layalin ashr wa shaf'i wal watr. Allah ce ina rantsuwa da shafa'i, ina rantsuwa da wutri. Sai suka yi saɓani menene ash-shafa'u, menene al-watr. Wato suka ce daga cikin maganganun su suka ce lafazin ash-shafa'u yana nufin dukkan dangin halittan da yake guda ɗaya ne, ba haɗa shi da kishiyarsa ba. Lafazin a shafa'u kai wanda yake da abokin haɗi, mace da namiji kenan. Alwatru kuma kaɗaitaccen, mace ita kaɗai alwatru ce, haka namiji shi kaɗai alwatru ne. In an samu aure wato ashafa'u kenan. Yanzu a nan dukkan magidanci shi da iyalinsa ashafa'u ne, dukkan gwauro kuma wato ya zama alwatru kenan. An gane ko? Shine ma'anan wa shafa'i wal watr. Akwai kira'a biyu, ko ka ce wal watri ko ka ce wal witri, dukkan su kira'o'i ne guda biyu tabbatattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal laili idza yasr, ina rantsuwa da dare lokacin da yayi tafiya. Suka ce idza bi ma'ana iz, an gane ko? Idza bi ma'ana iz, domin ana amfani da iza kan abin da zai zo nan gaba. Iz kuwa abin da ya faru jiya ta iya yi wa faru yau. To kuwa gudanan dare ya faru a jiya da shekaran jiya ko yau ma kuma zai gudana, don haka sai a ce iz. Kaga a nan ana cikin kawo, an kawo iza wurin da iz za a kawo. Suka ce yasri, shi dare baya tafiya da kansa, sai dai a yi tafiya a cikinsa. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Da haka sai suka ce idza yasri, ma'anansa iz yusra fihi, ina rantsuwa da dare yayin da ake tafiya a cikinsa. Ko dai tafiya ta Isra'i wadda aka yi da manzon Allah daga Makka zuwa Baitul Maqdis, ko kuma dukkan wata tafiya da ta kama matafiyi a wani yanki cikin yankin dare. Hal fi zalika qasamul lidhi Hijr, lallai a cikin nan gurin akwai rantsuwa babba lidhi hijrin ga ma'abucin hankali. Alhijru ana nufin hankali kenan. Sallatin
ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد.
Ku yi haƙuri wajen washafa'i wal watar, na faɗa muku fassara ɗaya ne, kuma gaskiya ni dai a fahimta ta ba ita ce mai rinjaye ba, duk da malamai sun faɗe ta. Fassara ta biyu suka ce washafa'i ya shafi halittu gaba ɗaya, domin dukkan halittu khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Alwitr kuma ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala, dan shine alwitru. Kamar Allah ya yi rantsuwa da halittarsa, wato jinsin halitta mace da namiji, sannan kuma ya yi rantsuwa da kansa subhanahu wa ta'ala. Ina fata an fahimta. Wanda ko ya tabbata Allah ya yi rantsuwa da mace da namiji, wal laili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqa dhakara wa ma khalaqa dhakara, ay ma ɗin nan Allah zai khalaqa dhakara wal unsa, wato shi Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Da haka wacce fa watar ɗaya daga cikin fasara kenan. Banda wannan akwai wata, amma lokaci ba zai bayar ba. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Alam tara kaifa, shin baka dubawa ka gani kai mai karatu? Duba a tarihi mana yadda Ubangijinka ya aiwatar ga adawa. Irama zatil imadi, su dai adawan nan su ne irama. Aka ce ad din babban kaka a cikin kabilar, irama shine asalin sunan kabilar kenan, amma ad shine kakan kabilar kenan. An gane ko? Kaga za ka ga daula guda ana jingina ta wani lokaci zuwa ga wani wanda ya shahara cikin sarakunanta. Ina fata an fahimta. Irama zatil imad, zatil imad ana nufin wato ma'abuta mulki, domin al'imad ana nufin wato ainihin ginshiki. To a nan gurin ana fassara ginshiki da mulki da suka shahara da shi ko ƙarfi da suka shahara da shi. An gane ko? Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, wanda ba a halitti irin su ba a sararin duniya. Wato adawa su suka fi kowa ƙarfi cikin tarihi da ya wuce a baya. Wa samud allazina jabu sakhra bil wad, ga kuma samudawa na annabi Salih, allazina jabu sakhra, waɗanda suka huhu da duwatsu. Jabu bi ma'ana qata'u, suka yayyanka duwatsu, suka yi fasalin gidajensu a ciki, bilwadi, a wadi din da suka zauna ciki. Wa fir'auna, da kuma fir'auna zil autadi, wato ma'abucin rundunar yaƙi, su ne al'autad. Ko da yake lafazin al'autad jam'i ne na watat, kamar yadda muka faɗa tun ranar cikin suratu amma, wanda watat yana nufin turki, amma ana cewa al'autad ana nufin rundunar yaƙi wanda take bawa sarki kariya, shine wa fir'auna zil autad allazina tagaw fil bilad, waɗanda suka yi shishigi a cikin garurukan da suka rayu, su samudawa din da su adawa din da fir'auna da mutanensa. Fa aktsaru fiha al fasad, sun yawaita fasadi matuka a cikin garurukan su. Fa sabba alaihim rabbuka sawta azab, sai Ubangiji ya saukar musu da sauta azab, bulaliyar azaba. Lafazin saut yana nufin bulala, ma'ana dai ya saukar musu da azaba mai tsanani, sabba wato ya zubo musu da ita kenan. Inna rabbaka labil mirsad, lalle Ubangijinka yana nan a madakata, ba wani bawa da yake gagara sai dai kai yawa mutum jinkiri. Sai ce
وأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما.
Ubangiji ce fa ammal insanu, amma shi dan adam a ɗabi'a tasa, idza mabtalahu rabbuhu, idan ubangijinsa ya jarrabe shi, fa akramahu, ya karrama shi da muqami ko dukiya ko lafiya ko ilimi, wa na'amahu, kuma ya ni'imta shi, fa yaqulu, kawai sai ka jina cewa rabbi akramani, Ubangiji na ya girmama ni, na fi ku, ni ne kaza, ni ne kaza. Ubangiji ni kan dama ai ba dangin gidan tsiya ba ne ba, Allah ya mun kaza, Allah ya mun kaza. Ba wai yana faɗa ba ne dan tawazu da jingina ni'ima zuwa ga Allah, a'a, dan alfahari. Wa amma idza mabtalahu, amma idan Ubangiji ya jarraba shi, fa qadara alaihi rizqa, ya kuntata arzikinsa, arzikin ya zama kaɗan ko babu, fa yaqulu rabbi, sai ka jana cewa rabbi ahanan, Ubangiji na ya hana ni. Ma'ana sai ya fushi da Ubangiji bisa ga Allah ya jarrabe shi da talauci ko rashin lafiya ko an ƙwace mukaminsa. Baya tana cewa jarraba ce da Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Kalla, wannan tsawa ne, bal la tukrimuna al-yatim. A ɗabi'ar mutanen Makka da wannan aya ta sauka suna da rai ba sa kare haƙƙin maraya. Sai Allah ce la tukrimuna al-yatim, ba kwa tsare, ba kwa girmama maraya. Wala tahadduna, asalin sa la tatahadduna, ba kwa kwadaitar da junanku ala ta'amil miskin, bisa ga ciyar da miskini. Wa ta'kuluna turasa, hasali ma kuna cinye gadan mutane aklan lamma, ci na gaba ɗaya sai da ba kwa rage komai. An gane ko? Wato ci mai tsanani kenan, a cinye abu gaba ɗaya. Wato saboda su sun kasance mace ba sa bata gado, sai da musulunci ya zo ce a bata gado. Ƙananan 'ya'ya ko da maza ne ba a ba su gado, sai dai a baiwa babba, sai da musulunci ya zo ce a bayar. Lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kasuna nasiban mafruda. Yace da mata da maza kowa za a ba su, komin kaɗan komin yawa sai an cira an baiwa kowace. An gane ko? Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kuma kuna son dukiya so wanda yake mai yawan gaske. Akan ce jamma ya jummu jumuman, wato abu idan ya tsananta yayi yawa kenan, sai a ce jamma, wato fi'ili madi, ya jummu mudari'i, al-jumum shine masdarin kalmar kenan. Allah ce kalla idza dukkatil ardu, baka karanta ta ba.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Ubangiji ce kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka, idan aka nike ƙasa dakkan dakkan, abin da ake nufi dakkan ba'da dakkin, marratan ba'da marratin, shine nikewa bayan nikewa, ba ana surfe ba sai kuma a sake tusawa, a sake tusawa, a sake tusawa a injin nika, ba ana nikawa ba a sake nikawa, a sake nikawa, to dakkan dakkan kenan. Waja'a rabbuka, Ubangijinka zai zo farfajiyar kiyama zuwa da ya dace da shi, ba mu san yaya zuwan nashi yake ba, shi ya baiwa kansa sani. Wal malaku, da mala'iku, saffan saffa, ay saffan ba'da Siffin, sahu bayan sahu. Waji a yawma izin bi jahannam, a wannan rana za a zo da jahannama a daure, mala'iku na janta. Yawma izin ya tazakkaru insanu, a rannan ne dan adam zai rinka tintintini, yana wato abin nan, yana tilawar jaki kenan gobe da kaya. Yana tintintini, yana kaiwa ya komo. Wa anna lahu dhikra, ina wani tunani zai amfani shi a farfajiyar kiyama? A duniya ne da yayi tunani sai ya gyara, amma ya je san ina tunani zai amfani. Ya kulu, yana cewa ya laitani qaddamtu li hayati, ya kai tona ina ma na gabatarwa rayuwa ta kyakkyawan aiki. Fa yawma idan, a wannan yini fa, la yu'azzibu azabahu ahad, ba mai azaba irin azabar Allah. Wala yusiqu wasaqahu ahad, ba mai ɗauri irin ɗaurin Allah. Tunda mala'iku za a ce khuzuhu fagulluhu, Thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Wato kaga ɗauri ne wanda ke babu irinsa a duniya. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rai wadda take natsatsiya. Suka ce al-mutma'inna al-musaddiqa, rai mai gaskata Allah, mai gaskata manzon Allah. Irji'i ila rabbiki, ko ma zuwa ga wurin ubangijinki, radiyatan mardiya, radiya kina mai yadda da hukuncin da za a baki, mardiya kina a bar yadda a wurin Allah kuma. Fadkhuli fi ibadi, je ki shiga cikin bayina, wadkhuli jannati, je ki shiga cikin aljannata. Allah sa mu cikin wanda za a faɗa abin da muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana.